Maker Productions.
Kundin Bahaushiya TV shine channel abun kallo. Shi zamani idan ya zo sai rayuwa ta yau haske.
Kundin Bahaushiya TV shine channel abun kallo. Shi zamani idan ya zo sai rayuwa ta yo haske. Kundin Bahaushiya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Har ila yau muna na ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Isuhu Magini, wanda yake mallaki ne ga Sadiya Sidi Sa'id Inkiya Sidiya. Idan wannan shine zuwan ku na farko, kada ku manta da danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa wanda zai dinga sanar da ku da zarar mu ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Farin cikin ku shine namu. Mun gode. Idan mai sauraro bai manta ba, mun kwana ne a inda muka ji cewa Isuhu ya tambayi Izawaka cewa to me za a siyo miki? Murya muraran Izawaka ta ce shayi zan sha Isuhu. Ya ce to shikenan, bari a je a karɓo miki. Kwanan Izawaka 2 tana jinya kafin ta warke. Bayan sati 3 sai ga Musa mijin Bahijja ya zo. Ai kuwa Izawaka ta ce dawa Allah ya haɗa ta ba da Musa ba. A nan muka kwana, yanzu kuma za mu ci gaba. To, nan dai ya yi ta ba ta haƙuri, shi ma Isuhu na ba ta baki, da ƙyar aka shawo kan Izawaka ta haƙura aka zauna yin sulhu. Ta ce, yo da kake zancen a baka matarka duk kwanakin da ta yi, kana nufin mu za mu ciyar maka da ita? Musa ya sake ba ta haƙuri. Izawaka ta ce, adana haƙurinka don zai maka amfani gaba, amma ka sani Bahijja za ta koma, amma akan sharaɗi guda biyu. Kar ka sake ka sake dukar min ya, wallahi idan ko ka kuma to ka da ki aurenka. Maganar zama da yunwa kuma babu ita daga yau. Idan ko ka ji ya maka tsauri, to ba gajiya mun kai da ita ba, za ka iya tahiya ka nemi wata. Musa ya ce, insha Allahu babarmu zan kiyaye. Ta ce, ka ji wani tsugudidi, wai babarku, ni walla ban haihe ka ba, babarku na gida. Wannan fadancin ba zai hishe ka ba, don ka ji in gaya maka. Sannan duk wani abin da ta ci a gidan nan tsawon wata ɗaya a rubuce yake. Nan Izawaka ta shiga yiwo masa lissafi. Musa ya ce, to za a biya baba. Nan ya zaro wata tsohuwar 200 ya bada. Izawaka ta ce, in maka uwar me da wannan tsohuwar 200 taka da kamar an kwato ta a bakin kura. Dama na san za a yi tsiya, shi yasa na tara abin tun da wuri. Tuni na ba da sanarwar duk inda aka ganka a kwamushe babur ɗinka a sayar a kawo min kuɗin. Bata rufe baki ba, wani yaro ya shigo riƙe da kuɗi ya ce, gashi a ba Izawaka, in ji Iro ɗan kwangila. Nan Izawaka ta raba kuɗin babur ɗin biyu, ta ɗau ɗaya ta bashi ɗaya tana faɗin, ba mu ke da haƙƙin ciyar maka da ita ba, ba zai yiwu mu sai da akuya ta dawo tana ci mana danga ba. Shi sana'a ɗan a ci riba, dan a ci riba ake yin shi, amma idan ribar ta shige to yi ƙoƙari ka fidda uwar kuɗin. Musa ya ɗora hannu a kai yana faɗin, baba kin tona min asiri. Izawaka ta ce, ka dai tona wa kanka, ba Allah ya maka sutura ka yaye ba, wannan ya zama maka babban darasi. 200 ta ɗauka ta ƙara masa tare da cewa, ka hau mota kai da matarka ku je gida, Allah ya tsare. Meramu na zaune take cewa Wasila ‘yarta, an shi maganin nan ki je ki jiƙa shi ki sha, ga kuma na yi hayaƙin nan ki bari sai dare sai ki ɗebo garwa shi ki turara jikinki. Wasila ta ce, shi kuma wannan na menene babar mu? Meramu ta ce, duk maganin farin jinin ne, baki ga yadda Allah ya taimake mu ba, gashi sai layi ake muku a ƙofar gida. Wasila ta ce, ai kam ni ga nauce ba jiyau ba. Meramu ta ce, waccan marar hankalin duk a tunaninta ko farin jinin ku ne shi yasa kika ga bata wani damu ba.
Amma da ta san magani nake haɗa muku da shi, tuni ita ma za ta bazama. Wasila ta ce, ai kuwa dai kan babar mu. Meramu ta ce, to zan zauna ne in biye mata mu yi ta hauka, ba mu san inda duniya ta sa gaba ba. Ai ni ko nawa ne zan kashe don in ga nawa ya ci gaba. Duk kuma inda ake zuwa zan kai jiki. Ai ba zama an saci wai ɗan ɓarawo. Wasila ta ce, to ai ke babar mu idan kika fahimci Izawaka ita fa da kowa haka take, ba wai ke kaɗai take yi wa ba. Tsiya da tsiwa a jininta suke. Kina dai ganin har babanmu bata bari ba. Ita dai masifa ne idan bata yi ba hankalinta baya kwantawa. Miramu ta ce, to ai ga ta gashi sai su yi ta fama yar wahalar. Haka dai suka ci gaba da tattaunawa. Izawaka bata nan ta je bin bashin sana'ar gyaɗan ta gidan matar mai gari. Aiko ta banko ƙofa, aiko ta banko mata rashin mutunci daidai na kuɗinta. Ta yo gaba da kayan mai gari na shiga fada kala uku, tana tafe tana faɗin, yo kin ga idan ya dawo bai ga kayan shi ba, sai ki faɗa masa bashi kika ci kika kasa biya aka kawo miki takakkiya. Mutanen gidan sai haƙuri suke bata suna faɗin, Izawaka kayan mai gari ne, kar ki janyo musu matsala da matar shi. Izawaka ta ce, Allah Ubangiji shi sa kayan mai ƙasa ne ba mai gari ba, ni ai matsalar ma nika so a samu, wataƙil idan ya ji zancen ya biya ni kuɗi na, ya kuma gargaɗi matar shi da tabaccen bashi. Mata sai ta wurin bashin masifa kamar ita ke yo maka neman kuɗin, ban ga mai taka ni ya wuce lami lahiya ba. Bayana walla bayan ƙaya ne, ba a hawan shi ba tare da an yi sartse ba. Mutanen banza da kun raina wa mutane wayau. Haka dai ta baro gidan ta dawo gida saboda ita ke da girki a ranar. Misalin ƙarfe 3 na rana ta ɗora girki. Abba ɗanta ne ya shigo yana faɗin, babar mu me kike dafawa? Izawaka ta ce, kan ubanka nake dafawa. Abba ya ce, kai babar mu daga tambaya? Abin duka Izawaka ta rarumo tana faɗin, za ka ɓace min da gani ko sai na ci bazawarar ubanka? Ka je ka gamo gantalinka, kai ba gwanin nema ba sai aukin ci. Da gudu Abba ya arce ya bar gidan. Aliya ce ta fito a ɗaki tana miƙa da alama daga bacci ta taso. Ta ce, babar mu sannu. Izawaka ta ce, sannu ciwo na yi? Aliya ta ce, ni dai me zan samu in ci ne don Allah, wallahi yunwa nake ji. Izawaka ta ce, sannu a cici kasuwar ƙauye. Yunwar taɗe bata san yadda ta yi da 'ya'yan hanjinki ba. Girki kuma ko gama shi ni yi babu wanda zai ci a cikin ku sai lokacin cin shi yayi. In ga ta ƙarewar iskanci dan bantan ubanku. Meramu ce ta fito da tuwo kwano ɗaya ta dame shi a robar ƙasarin dabbobi ta je ta kai wa tumaki suka shanye. Aliya ta ce, babar mu dubi ki gani, Meramu da ta ba mu tuwo a ci ta fi so ta kai wa tumaki. Izawaka ta ce, ahab, to dama tusa hali balle an ci wake, a juri zuwa rahi dai. Aliya ta ce, to babar mu ki bani ko murtala ce in je in ci tubani. Izawaka ta ce, Jumma mai tubanin zan baki ki je ki ciyo dan ƙashin ubanki. Aliya ta fice tana gunguni. Da yamma liƙis sai ga mai gari da kanshi da makaraban shi sun zo ƙofar gidan Isuhu magini. Ya ce a yo masa sallama da Isuhu. Lokacin Isuhu bai jima da dawowa daga kasuwa ba. Yana ɗakin soro yana lissafi. Yaron da aka aika ya shiga cikin gidan yana faɗin, Salamu alaikum, wai an ce ana sallama da Isuhu in ji mai gari. Izawaka da ke cikin ɗaki ta bankaɗo labule har tana ƙoƙarin faɗuwa ta ce, kai yaro, in ji wa ka ce? Yaro ya sake maimaita mata, in ji mai gari. Ta ce, ka je ka ce yana zuwa. Kwafa ta yi sannan ta koma ɗaki ta yafo mayafi. Kan Isuhun ya fito har ta kai ƙofar gidan. A tsatsaye ta tarar da su. Hakimi ya ce, maza ki kwashi gaisuwa 'yar talakawa. Wani irin kallon rainin wayo Izawaka ta watsa masa ba tare da ta ce komai ba. Sannan ta dubi mai gari ta ce, maraba da mai garin Dazza. Suna tsaye sai ga Isuhu ya fito sanye da kayan mai gari da Izawaka ta kwaso a gidan shi da safe. Ai fa nan kallo ya koma sama. Jakada ne ya cafko wuyan rigar Isuhu tare da ɗaga shi sama zai nana da ƙasa.
Nan Isuhu ya shiga 'yan mazurai yana ihu da neman agaji. Wani irin uwar harara da uban tsawa Izawaka ta daka wa jakada, wanda tsabar gigicewar da ya sa ya wullar da Isuhu gefe. Sai ga Isuhu yarɓaɓa a ƙasa ya baje yana ihun, "Wayyo kwankwaso na, ya karya min ƙashin baya." Jakada ya koma bayan mai gari ya fake. Izawaka ta ɗora hannu akai ta tsinduma ihu tana faɗin, "Na shiga uku, sun kashe mana Isuhu, asirinmu ya tonu, Allah ya tada mu tsaye kun maida mu zaune." Ai fa Izawaka ta fara kururuwar tara wasu mai gari jama'a. Mai gari da shi ma hankalin shi ya tashi ya dube ta tare da cewa, "Ki natsu ki saurare ni." Izawaka ta ce, "In saurari me? Bayan kun nakasa mana miji kun maida shi zaune, wallahi Allah hukuma ce za ta raba mu da ku." Mai gari ya ce, "Asha kuwa Izawaka, ki yi haƙuri ki saurare ni." Ta ce, "Na ci haƙuri na kora da ruwan roba, wallahi ba zan saurare ka ba mai gari." Hakimi ya daka mata tsawa tare da cewa, "Ki natsu da kyau ki kuma iya kalamanki, baki san a gaban fada kike ba." Izawaka ita ma ta daka masa tsawa tare da cewa, "Kai kuma gayyar ɗosan ɗosanawa ya gayyato ka?" Mai gari ya yi wa makarabansa alamar su koma baya. Daga nan ba su sake cewa komai ba. Mai gari ya dubi Izawaka da take ta faman kuka tana share majina da mayafinta. Ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri, tsautsayi ne aka samu, amma ba abin da ya kawo mu ba kenan. Zuwa muka yi mu tafi da ke, shi yasa ma har na zo da kaina." Izawaka ta sake runduma ihu tana faɗin, "Ooo, kai ba ma ta karya mana miji kake ba, a'a ta zancen tsummo karanka kake yi." Mai gari ya rasa yadda zai yi da Izawaka, ya ce, "Wai yanzu ya kike so a yi?" Izawaka ta ce, "A ɗauki Isuhu a je a gyaro shi, sannan a dinga aiko masa da abinci da man shanu haɗi da kayan marmari har ya warke, kuma ka dinga zuwa duba shi duk bayan sati guda." Mai gari ya ce, "In dai wannan ne ba zai gagara ba." Nan ya ba da umarnin da a ɗau Isuhu a je a yi masa ɗori. Daga nan ya ciro 5,000 ya ba Izawaka da sunan a yi wa Isuhu farfesu idan an dawo da shi. Izawaka ta goge hawayenta tare da cewa, "Yo ko kai fa mai gari, yanzu ka yi zancen hankali da hankali zai ɗauka." Daga nan mai gari ya yi mata sallama zai wuce. Izawaka ta ce, "To kuma ai mai gari baka sha ruwa ba, za ka sha in ɗibo ma?" Mai gari ya yi murmushi tare da cewa, "A'a, alhamdulillahi, na gode, Allah dai ba Isuhu lafiya." Izawaka ta ce, "Amin, maji garin daɗin dazza. Allah ya yi maka albarka kai da fadarka, amma ban da fadawanka," ta faɗa tana gallawa hakimi da jakada harara. Ba tare da mai gari ya amsa ba ya wuce abin shi. Suna wucewa Izawaka ta fashe da dariya har da su dafe ciki tana faɗin, "Kai, Allah ya so ni, yanzu idan ba dan nayi wa Isuhu dabara ya saka kayan nan ba, da yanzu gidan maza za a kai ni. Ho ni Izawaka maganin babba da yaro," ta faɗa tare da sake sheƙewa da dariya. Daga haka ta shige gida ta fara gyaran ɗakin soro. Sai yamma aka dawo da Isuhu daga wurin ɗori, ƙugun nan nashi ya sha bandeji. Ɗakin soro aka kai shi, mutanen gida sai shigowa sannu suke masa, suna tambayar yadda aka yi ya samu rauni. Amma duk wanda ya zo ya ga Izawaka tsaye akan Isuhu tana masa fiffita, sai ya ja bakin shi ya yi shiru. Don ba wanda bai san halin Izawaka da jaraba ba, ga iya mai da ƙaramin zance ɗan zani. Isuhu sai tambaya yake, "Wai a ina nake ne?" Izawaka ta fashe da dariya tare da cewa, "Wai jikan mai dawa haka ka iya ihu da kururuwa dama? Haka fa ka dinga cewa yihuhu yihuhu, ko da yake kai da kake shiga dawa ta ya zaka rasa iya kururuwa dama?" Ta sake fashewa da dariya ta ce, "Dan Allah Isuhu, wayya kake wannan ihun ne? Alƙur'an ya min daɗi." Isuhu ya ce, "Allah ya saka min Izawaka." Ta ce, "Au, haka ma zaka ce? Daga kawai na taimake ka zaka sha taushe? Kai ma dai Isuhu, in ban da tsabar hauka da son banza irin naka, ya za a yi daga ganin kaya ka ce min wai naka na ka ɗauka ka sa? Tsabar regen son banza, ni ko kuɗi na min ƙaiƙai in rasa abun da zan yi da su sai in sai ma kaya ka sa. Yi wallahi ko mafarkin Na yi na sai maka kaya, sai na yi sadaka farar tantabara da balbela don kai ya zamo na gaske. Kuma banda doɗewar basira irin naka, halan kai makaho ne da ba za ka ga zubin kayan ba. Dariya ta sake fashewa da shi sannan ta ce, "Hege Isuhu, wai ko daga ganin kaya wai Izawaka in ɗauka ni kin ka sawowa." Ɗaurin da aka masa ta matsa nan Isuhu ya sake fashewa da wani irin ƙara. Meramu ta rugo da gudu ta shigo tana faɗin, "Me ya faru?" Kafin Isuhu ya yi magana, nan take Izawaka ta ɓare ayaba ɗaya ta tura mai a baki. Maganan da bai yi ba kenan ya fara haɗiyar ayaba don dole ba don ya so ba. Yaya ce ta shigo tana masa sannu tare da cewa, "Ai da an buɗe maka tagogi ka sha iska Isuhu, ko kuma a yi maka fiffita." Izawaka da ke riƙe da mafici ta ce, "To ai ke ma ɗanki ne, za ki iya yi masa fiffitar, ba faɗuwa kika yi ba, tunda ko mutuwa yayi kina da gadon shi." Izawaka ta ƙarasa maganan tare da ajiye wa yaya maficin akan cinyarta ta fice, tana masifa. Yaya ta dubi Mairamu da ke tsaye ta ce, "Talla ke kuma ki zo ki ɗauke abun fiffita ki masa fiffita. Kin tsaya kina kallo na kin ƙure ni da idanu." Mairamu da ke tsaye ta taɓe baki tare da cewa, "Sunana kika manta ne yaya? Da kike ce min Dalla, to Mero nake ba Dalla ba. Kuma ni ina da abun yi, bara ma ki ga tafiya ta zan yi." Meramu ta banki ƙofa ta fice. Mamaki ne ya kama yaya, ta ce, "Ikon Allah, wato zama da Izawaka ya sa kowa ya yi incin kanshi a gidan nan. Shakka babu dole in ɗauki mataki." Haka ta ƙara shi surutunta ita kaɗai don dole ta ɗauki maficin ta shiga yi wa Isuhu fifita. To ma sauraro, bari mu kwana a nan sai wani jikon idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.